Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 61. Da misalin ƙarfe 4:30 na yamma, gida ya cika makil da abokanan arziki maza da mata, kowanne ya samu mazauninsa bisa fararen kujeru da aka zagaye tebul ɗin da su rukuni-rukuni. Saman tebul ɗin shaƙe da abubuwan motsa baki, ɓangaren amarya da ango zaune suke bisa kujerun alfarma guda biyu suna fuskantar mutane. An ƙawata wurin da fulawoyi masu kyau. Fadila sanye take cikin leshin coffee brown da milk color, yana da manyan duwatsu farare. Sai aka yi mata ɗauri da ɗan kwalin lace ɗin ya zauna daram a kanta. Sai gyale da ta yafa a kanta mai ruwan madara, purse da takalmi duk masu ruwan madara. Ta yi kyau sosai, babu wani mugun make-up a fuskarta, sai kamshi take zubawa na musamman. Bangaren Imran ya sanya shadda gizna, riga yar ciki da malam malam, sai sheƙi take brown color, ya sanya hula da takalmi. Agogo coffee brown ya yi matuƙar kyau sosai. Sa'abba ɓangaren su daban, haka masu inna. Ƙana amarya da ango da abokanansu su ma duk ɓangaren su daban. Na dangi da mutanen da suka gayyato su ma nasu daban. Kowa yana cikin shigar alfarma, fuskarsa cike da farin ciki. Musamman suka yi odar abinci daga hotel tare da mutanen da za su zuba wa kowa. Komai sun shirya shi bisa tsari mai kyau. MC ya gabatar da Dadi, ya fito ya buɗe taro da addu'a, sai ya koma mazauninsa. MC ya kuma gabatar da malamin da zai yi wa'azi a wannan wuri. Sheikh Aliyu Isa Ma'azu shine ya gabatar da lecture akan zamantakewar aure. Ya ɗauki dogon lokaci yana bayani, daga bisani ya ƙare da addu'a da fatan zaman lafiya ga ma'auratan. Nan take wuri ya kaure da kabbara, daga nan kuma aka fara ciye-ciye na abinci kala-kala cikin natsuwa. Gaskiya taro ne wanda ya ƙayatar sosai, hatta gidan Karama TV sun zo suna ɗaukar shirin kai tsaye bisa jagorancin Abdul Samad. Bayan sun gama ƙa'amun, su Kausar suka shiga raba souvenirs, jaka ce na yadi da aka ɗinka mai ɗauke da sunan ango da amarya. An sanya turaren wuta na ice a babban roba da kaskan wuta, sai turaren tsinke, sai turaren farin humra a kwalba mai kwalliya, sai collector, man shafawa a roba mai kyau da turaren body spray duk a cikin jakar. Wannan shirin duk na inna ce ta sanya aka haɗa mata su daga Maiduguri. Hakan ya tabbatar wa mutanen da suka halarci walimar cewa biki ne na 'yan Maiduguri, kowa da kowa sun samu, maza da mata, har da extra ya rage. Taro ya watse cikin lumana da kwanciyar hankali lokacin daidai ana kiran sallar magrib. Amarya sai inna suka wuce da ita part ɗinta, su Kausar suna tare da ita. Inna da su Ami suka dawo part ɗinta. Bayan sallar isha'i kowa ya watse, aka bar amarya ita kaɗai tana jiran angonta. Ya shigo riƙe da ledar kazar siyan baki da ledar yogurt haɗe da drinks kala-kala. A wannan ranar kuma a wannan daren Imran da Fadila suka kasance cikin jerin sabbin ma'aurata. Imran ya mai da ita cikakkiyar mace mai ‘yanci wacce ta kai budurcin ta gidan mijinta. Sun raya wannan dare bisa tsantsar soyayya da kuma alƙawuran zama da na har abada. Babu rabuwa sai mutuwa. Wannan dare sun sanya shi cikin jerin kundin tarihinsu da ba za su taɓa mantawa da shi ba. A wannan daren suka shaida tsantsar son da suke yi wa junansu mara misaltuwa. Fadila ta shaida ta yi dacen miji na gari ɗaya tamkar da dubu, haka shi ma Imran ya shaida hakan. Soyayya ce suka kulla da zare mai ƙarfi a tsakaninsu wanda suke fatan ba za ta yanke ba da'iman. Bayan mako guda, a babban falon inna iyaye maza da matan zaune suke duk bisa kushin, yaran suna zaune a ƙasan kafet. Bayan sun gama gaisawa, Abba Sa'id ya gyaran murya, "Kamar yadda na shaida muku a waya, yau Malam Habu ya ce ma za su koma garinsu. Shine yasa na kira ku domin mu yi masallama da su. Malam Habu, mun gode sosai bisa karamcin da ka yi mana wurin ceto rayuwar Imran. Malam, ina neman alfarma a gunka da ka dawo ka zauna da mu a nan Kaduna domin mu ci gaba da zumunci. Na baka tsohon gidana da ke Katuru Road, Halak Malak, ka zauna da iyalinka. Akwai kamfani guda biyu da nake shirin buɗe su ƙarshen wannan watan. Ɗaya na sarrafa auduga mai suna Iran Textile Nigeria Limited. Za mu riƙa yin yaduka na maza da atamfofi. Sai kuma na sarrafa 'ya'yan itatuwa, Iran Natural Fruity Juice Company. Ma'anar Iran yana nufin sunan 'ya'yan nasu uku. Na yi amfani da harofofi na cikin sunayensu na haɗa ya zama Iran. Sai Plaza guda ɗaya a nan unguwar Rimi mai ɗauke da sunan Imran Plaza. Malam Habu, na ɗauke ka aiki a ɗaya daga cikin kamfani na a matsayin MD." Baba Habu fashewa da kuka don murna, bai taɓa kawo zai samu wannan tukuici mai yawa ba haka. Duk da ya san yayi abin za a jinjina masa, amma saboda Allah ya yi ba don komai ba. "Alhaji, ban san da bakin da zan gode maka ba. Allah ya saka da alkhairi. Ya ba ku aljanna da mu gaba ɗaya, ya ji kan mahaifa. Amma wannan kyauta ta yi min yawa." "A'a malam, kyauta ba ta yawa, kuma ka yi mana abin da ba za mu iya biyan ka ba. Ni ma na ɗauki nauyin gyaran gidan da Sa'id ya baka gaba ɗaya insha Allah," cewar Dadi yana murmushi. "Ni kuma na ɗauki nauyin furnitures ɗin gidan gaba ɗaya zan saka maku," cewar Abban Farida. "Ni kuma zan zuba wa Hansatu kayan kicin," cewar Inna. "Ni kuma zan ɗinka masa sabbin sutura guda biyar biyar," cewar Ammi. "Ni kuma na ɗauki nauyin Siyan labulen duka ɗakunan su set biyu, cewar Momi. Nan fa Baba Habu ya ƙara rikicewa, jiya kamar a mafarki. Hansatu da murna kuka ta sanya don bata yi zaton haka ba. A tunaninta kuɗi za su basu, ashe lamarin ya fi gaban tunaninta. Cikin kuka ta zamo daga kushin ɗin ta shiga jero musu addu'a kamar za ta ƙara ƙarar da kalmominta. Shi ko Baba Habu ya kasa magana don mamaki da farin ciki. Imran ya yi gyaran murya ya ce Baba Habu miƙa godiya wurin su Daddy, ya ɗaura da cewa, "Baba, ba zan taɓa mance halaccin ka gare ni ba. Ina jin ka a raina tamkar mahaifi a gare ni. Na san baka da ɗa, ina so ka ɗauke ni tamkar ɗan cikin ka. Sannan kamar yadda Abba na ya ce, dan Allah ka zauna da mu, ta haka ne zan share maka hawayen rashin ɗa da baku da shi. Sannan zan kyautata muku iya iyawata insha Allah. Wannan key mota ce da na siya maka kyauta." Ya ƙare magana yana aje masa key a gabansa. Aina Hansatu ta ƙara ƙirmewa, lallai fa yau duniya sabuwa ce a gare su. Duk da akwai ɗan tsufa a tare da ita, ba za ta wuce tsarar Mama Azumi ba. Talauci kawai ya sa ta yaƙune, ta tabbatar yanzu za ta fara rayuwa mai inganci da ta jima tana mafarkinsa. Ɓangaren Malam Habu ya share hawaye ya shiga zuba masa godiya har sai da su Abba suka dakatar da shi. Haka suka rabu cike da farin ciki da alƙawarin zuwa ƙarshen wata zai tattaro komai nashi ya dawo Kaduna kamar yadda su Abba suka buƙata. A ranar suka kama hanyar Katsina cike da murna mara misaltuwa, ko da suka isa sun labarta wa danginsu wannan abin arziki da ya same su. Ba ƙaramin murna suka taya su ba da fatan alkhairi. Baba Habu ya yanke shawarar zai ɗauki yaron ƙaninsa ɗan shekara 18 don ya inganta rayuwarsa. Hansatu ma ta ce dole sai ta ɗauki ‘yar ƙanwarta mai shekara 16 don ita ma ta dangwali arziki. Baba Habu bai mata musu ba saboda dama ba su da yaran suna buƙatar su. Nan take duk iyayen yaran suka amince da buƙatar su Hansatu. Bayan mako guda, ranar Asabar, Imran da Fadila sun shirya zuwa Kano, za su yi kwana guda su dawo. Imran yana son ya duba gidan mansa da ke can wanda tun da su Nura suka rabo shi da garin Kano bai kuma zuwa ba sai yau. Arif da Azara sun so su bi su, amma ina Inna ta hana don ba ta so su takura wa su Imran, don ta san yadda suke, sabbin ma'aurata ba su buƙatar 'yan rakiya. Sun yi sallama da iyayen suka kama hanyar Kano, Imran ne ke driving, Fadila na gefensa. Bayan sun isa, direct hotel suka nufa, Imran ya kama masu ɗaki suka yi wanka a tare suka fito. Imran ya shirya cikin ƙananan kaya, riga blue da wando jeans baƙi, ya gyara sumarsa tare da feshe turare a jikinsa. Fadila navy blue shadda ta sanya, dogon rigar ta ji aiki da ash colour zare da baƙi. Kanta ta kama da ribbon, ta bata ɗaura ɗan kwali ba, ta sanya farin hijab mai hannu wanda ya kai mata zuwa ƙaurinta. Babu wani make up mai yawa a fuskarta, ta feshe turare a jikinta. Kana suka fito ita da shi, yana sakale da hannunta ta jingina kanta a gefen damtsensa. Mutane sai kallonsu suke suna yabawa, daga gani sun san new couples ne. Ya buɗe mata mota ta shiga, ya rufe, sai ya zaga gefenta ya zauna. Ya tada mota suka wuce gidan mansa na farko. Sai isa ma'aikatar suka dakatar da aikinsu da yake sun san da zuwansa. Suka shiga gaishe su suna amsawa fuska sake. Sannan suka yi masa jajen abin da ya faru da shi. Nan suka shiga cikin ofis ɗin, duk ya ji biyu ɗinsu akan abubuwan da ke wakana game da gidan man. Daga bisani ya yi musu alkhairi suka fito. Har mota suka raka suna yi musu addu'a suka wuce. Sun je gidan mansa na biyu, ya yi fakin suka fito yana riƙe da hannun Fadila. Ma'aikatan suka saki aikinsu suka ruga wurin su suna kwasar gaisuwa. Mutum ɗaya ne yake son ƙarasa ba ma wani mai Napep mai. Kamar an cewa mai Napep ɗin ya ɗago kai, sai ya sauke kallonsa akan Imran yana magana da ma'aikatansa. Waro ido ya yana mamakin wanda ya gani. Bai ƙara rikicewa ba sai da ya hango Fadila a gefensa. Mutumin ya gama zuba masa mai ya wuce don gaishe da shugabansa. Mai Napep da sauri ya duka kansa cikin Napep ɗin yana yi wa wacce take ciki magana. "Maryam, Maryam, zo ki ga abin mamaki. Dr. Fadila ce na gani da wannan mara lafiyar da suka gudu." Cikin kiɗima ta tafe ƙirji. "Dr. Fadila da nake mafarkin gani don in nemi gafararta." Sai ta jiro daga Napep ɗin ta tunkaro wurinsu da sauri. Bilal ya kamo hannunta. "Ke, ina zaki? Kin ga, zo mu bar gurin nan. Bana fatan su ganna irin wannan yanayin." "Bilal, wannan damar kawai nake da shi. Ka bar ni in nemi gafararta in kai ba za ka yi ba." Sai ta ƙare maganar tana bincike hannunta ta nufi wurin su Fadila gadan-gadan. Da ta isa ta soma kutsawa cikin ma'aikatar har sai da ta ganta a gaban su Fadila, sai ta fashe da kuka. "Dr. Fadila," Maryam ta kira sunanta. A tsorace Fadila ke kallonta cike da mamaki. "Nurse Maryam, ke ce haka? Me ya kawo ki Kano?" "Aure ya kawo ni, na bar Abuja.
Wallahi na yi murnar ganin ki don in nemi gafararki saboda alhakinki sai bi na yake, na gaza samun sukuni. Dan Allah ki yafe min duk abin da na yi miki. Sharrin sheɗan ne, na yi nadama. Ta karasa maganar su tana kuka. Maryam, Maryam, ai tuntuni na yafe muku, ni komai ya wuce a gona. Na gode, na gode, Allah ya biya ki da alkhairi. Wallahi kina da zuciya mai kyau. Sai ta juya tana son kiran Bilal, sai ta gan shi yana tsaye a bayanta yana hawaye. A nan ne Fadila da Imran suka gan shi cike da mamaki a fuskarsa. Ikon Allah, ba dai Bilal ba ne mijinki? Shine anti, bayan barin ma asibiti abubuwa da dama sun faru, a ciki har da auren mu. Imran ya kalli ma'aikatansu ya ce da su, su ba shi guri. Sai suka kutsa kai cikin ofis ɗin duk suka zauna. A nan Bilal yake labarta wa Fadila abin da ya faru da shi. Wallahi sai da na rasa komai, Dr. Fadila, kuma na san duk alhakinki ne. Yanzu aikin Nafef nake yi wanda mahaifina ya siya mani. Ina kai masa balance. A haka na koma na auro Maryam don gyara kurakuraina. Watan mu guda kenan da aure. Ku yafe min, musamman ke da na yi miki tuko. Na yafe muku, Allah ya kyauta na gaba. Ni ma yanzu ni da Imran ma'aurata ne, ba mu jima da aure ba. Ta ba su labari a taƙaice, ciki har da labarin Nura. Bilal ya tsorata sosai, musamman da ya ji ya rasa kafa guda. Ashe nashi kaddarar kaɗan ce. Bilal, duk abin da kuka yi mana mun yafe muku, kuma na ɗauke ka aiki a kamfanina na Sultan Table Water da ke Kaduna. Duk lokacin da ka shirya sai ka zo. Zan kama maka hayar gida na shekara 2 kafin ka siya naka, sai ka taho da iyalinka. Bilal da Maryam zubewa suke yi bisa gwiwoyinsu suna kukan nadama tare da jero masa godiya da addu'ar fatan gamawa lafiya. Tuni duniya ta koya masa hankali, sun shiga tsantsar nadama bisa abin da suka aikata. Haka suka rabu bayan sun yi musayar lambar waya. Imran ya yi sallama da masu aikinsa da alkhairi masu yawan gaske suka wuce hotel ɗin da suka sauka. Washe gari, Fadila ta shirya cikin doguwar riga da ready-made ash colour da farin kwalliya a jikinta. Ta yi rolling da ɗan kwali, rigar ta yi kyau sosai duk da ba kwalliya sosai a fuskarta. Sai ta juya wurin Imran da ya sanya farar shadda kal ta sha aiki da zare ash. Ya ɗauko hula ash da takalmi ya sanya. Fadila ta ƙaraso kusa da shi ta gyara masa mazaunin hular, sannan ta kai hannunta wurin maɓallin rigar ta sanya masa, ta kamo hannunsa ta sanya masa links. Imran yana binta da kallo yana murmushi. Bayan ta gama ta ɗago ido ta ɗaura akan nasa. Allah ya maki albarka, ya saka miki da gidan aljanna. Ina alfahari da samun ki a rayuwa ta haske na. Rungume shi ta yi, zuciyarta tana wani irin bugu na musamman. Ta ɗago ƙafarta fuskarta ta sumbaci lips ɗinsa, sai ta kai bakinta kusa da kunnensa ta hura masa iska. Ya lamshe ido tare da buɗe su a hankali. Mahabubi kalbi, kai ne rayuwata kuma bugun numfashina. Kai abin kulawata ne, burina dukkan wani motsinka ya kasance ina tare da kai domin cika dukkan bukatunka. Ta ce mishi a kunne raɗa-raɗa. Wani irin jiyo ta ya rungume ta tsam a jikinsa, ya lalubo kunnenta ya shiga cizawa a hankali. Wani irin ihu ta saki, sai ta jaye jikinta da sauri tana matsa kunnen, ba don zafi ba sai don saƙon da ya isar mata mai ratsa dukkan bargon jiki ya saukar da kasala gami da shauki. Dariya kwashe da shi yana bin ta tana ja da baya, da gudu ta fice. Sai ya ɗauki key ɗin mota da trolin su ya biyo bayanta. Key ɗin ɗakin ya bayar ya fito harabar hotel ɗin ya same ta jikin mota tana jiran fitowarsa. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya buɗe back seat ya sanya trolley ya rufe. Ya buɗe mata side ɗin da za ta zauna ta shiga ba tare da ta ci ƙala ba. Ya zagaya ya shiga mazauninsa ya tada mota suka wuce. Jansa yake cikin natsuwa don ba shi da sauran damuwa a rayuwarsa sai fatan gamawa lafiya. Wata hanya ya yanka maimakon ya bi hanyar fita daga Kano. Fadila ta kalle shi. Mabub, ina kuma za mu? Ko mun fasa koma Kaduna yau ne? Yau za mu koma insha Allah, saboda kin ga gobe za ki koma aiki. Gidan sa abokina Jabir zani dan har yau bai san ina raye ba. Har ma'aikatar mu zan leƙa don in gaishe da abokan arziki. Ok, amma baka ganin in suka ganka su ce ka dawo aiki? My faɗi, bana sha'awar aiki ƙarƙashin gwamnati. Zan ci gaba da business ɗina ne kawai domin matata ta samu time ɗina sosai. Da na fi kowa jin daɗi. Shi yasa na zaɓi hakan don farin cikinki. Yauwa, gobe insha Allah za ki fara girki. Allah ya kai mu. Ya amsa da amin. A haka suka isa gidan su Jabir, mai gadi ya buɗe masu gate ya kutsa kai ciki. Bayani ya yi fakin suka fito, ya kama hannun Fadila suka wuce ƙofar babban falon gidan suka kutsa kai ciki da sallama. Babu kowa a falonsa, Fatima zaune tana danne danne a waya. Ta amsa musu cikin fuskar rashin sani tare da yi musu iso da su shigo su zauna. Ba musu suka zauna sannan suka gaisa. Ina su Hajiya da Jabir? Cewar Imran. Suna ciki, bari na kira su. Lambar Jabir ta kira ta shaida masa suna da baƙi, ta aje wayar. Ga su nan fitowa. Ta ce tana kallon su. Imran ya yi mata godiya. Hajiyar Jabir ita ce ta so mu fitowa. Tana dariya, Jabir yana biye a bayanta, da alama hira suke. Sai da suka ƙaraso falon duk suka ja birki cike da tsoro suna kallon Imran, yana kallon sa shi ma. Jabir, kaga abin da nake gani kuwa? Gizon Imran nake gani, ya bata amsa a gaggauce. Imran ya miƙe yana dariya.
Ban mutu ba, ina nan a raye. Duk suka kasa cewa komai, suna kallon sa da alamun ba su yarda da zancensa ba. Fadila ta miƙe ita ma ta soma magana. Imran bai mutu ba, gawar wani mutum suka kai gidansa suka sanya wuta, kowa ya zaton shi ne ya mutu. A lokacin sun ɗauki ainihin Imran sun wuce da shi Suleja suka birne shi a rami. Nan ta ci gaba da basu labari dalla-dalla duk abin da ya faru har ta kai aya. Imran shi ma ya ɗaura yana kwararo masa a bayani. A duniya bai da aboki sama da Nura da Jabir, kuma iyayensa sun ɗauke shi tamkar ɗansu, ba zai iya ɓoye musu komai da ya same shi ba. Zama duk suka yi jugum-jugum, Hajiyar Jabir ta fashe da kuka tana al'ajabin wannan lamari. Jabir shi ma hawaye yake. Fatima da ke gefe ta ajiye wayar ta rabka tagumi, tana mamakin har da 'yar ƙwallonta. Sai da suka yi masa mai isar su kafin Jabir ya isa wurin Imran ya kama masa hannu. Abokina, ka ga rayuwa, Allah ya sa ka ci jarabawarka. Amin ya rabbi, ina autar Hajiya ce? Aiko ta je gidan ƙawarta, cewar Hajiya da take goge kukanta. Fatima, ga abokina da na baki labarin mutuwarsa, ashe bai mutu ba. Allah sarki, ana ji duk bayanansu, Allah ya kyauta na gaba ya kare mu daga sharrin maƙiya. Duk suka amsa da amin. Ta masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing sannan da comment. Mun gode. Bismillah.